Wani jama'a za su je su kawo?
Ƙungiyar likitocin Ghana ta ce ba za ta sake karɓar takardar shaidar digiri daga makarantun koyar da aikin likita na Ukraine ba saboda yadda suka koma karatu ta intanet, matakin da ɗaliban da ke karatu a Ukraine ɗin ke neman a sake nazarinsa.
Sun biyo mu da wannan zance kuma ba mu yi tunani ba. Za mu yi zama mu yi kira ga shugaban kasa ya so a taimaka mana sabida wannan yaki ya faru.
Za ku ji duka waɗannan da ma wasu ƙarin rahotannin bayan na karanto labaran duniya. Dubban mutane da suka hada da shugabannin ƙasashe ne za su halarci jana'izar tsohon Firaministan Japan Shinzo Abe da ya mutu bayan kisan gillar da aka yi masa cikin watan Yuli. An tsananta matakan tsaro a Tokyo, babban birnin ƙasar, inda za a yi jana'izar. Waɗanda za su halarta akwai mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da Firaministan India Narendra Modi da takwaransa na Australia Anthony Albanese.
The story is very different here at home, with around 60% of people now saying
Wakilin BBC ya ce labari ya sha bamban a Tokyo, inda kashi 60 na al'ummar yankin ke cewa ba su goyi bayan shirya jana'izar ban girman ba. Wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya a Haiti ta ce matsalolin tattalin arziki da tashin hankali da kuma rikicin siyasa sun rikide sun zama bala'i na jin kai a ƙasar. Jakadiyar Helen La Lime ta faɗa wa wani taron gaggawa na kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Haiti ta shiga wani mummunan yanayi bayan da aka shafe mako 2 ana tashin hankali tare da kai hare-hare kan wuraren ajiyar kayayyakin abinci. Zanga-zangar baya-bayan nan da aka gudanar a ƙasar ta samo asali ne bayan da gwamnati ta sanar da ƙudurinta na janye tallafin man fetur. Amma masu sharhi sun ce wasu 'yan tada zaune tsaye da suka su ne suka ƙara ta'azzara tashin hankalin. A jiya Litinin ne ma'aikatan sufuri da 'yan kasuwa suka dakatar da ayyukansu a birane da dama a wani ɓangare na ci gaba da gangamin nuna adawa da taɓarɓarewar tattalin arziki da rikicin siyasa. Masana kimiyya sun tura wani kumbo da ya fada kan wani dutse mai nisa a ƙoƙarin ture shi daga kan hanya. Hukumar binciken sararin samaniya ta Amurka NASA ta bayyana aikin a matsayin gwajin tsarin tsaro na farko a duniyar Earth domin kare wani dutsen yin karo da Earth ɗin nan gaba.
The asteroid, which is called Dimorphos, at first appeared as
A cewar wakiliyar BBC, dutsen na asteroid da ake kira Dimorphos ya fara bayyana ne a matsayin hasken wuta, sannan ya fara girma yayin da kumban yake tunkararsa. Za kuma ɗauki makonni kafin masana su iya gano ko an samu cikas a yadda dutsen yake zagaye duniya. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan kuɗin Birtaniya na farko Kwasi Kwarteng na fuskantar matsin lamba domin maidowa da masu zuba jari ƙwarin gwiwar da suke da shi, tare da cire fargabar da suke da ita game da daidaiton kuɗaɗen ƙasar bayan da darajar kuɗin fam ta faɗi. Darajar fam dai ta soma faɗuwa ne lokacin da Mr. Kwarteng ya sanar da rage harajin da za a samu daga karɓar bashi. Gaba a yau ne Mr. Kwarteng da ministan birnin London Andrew Griffith za su gana da manyan jami'ai daga bankuna da ɓangaren inshora da na kula da kuɗaɗe. Wani kwamiti da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Najeriya ta kafa ya ba da shawarar a kora tare da gurfanar da wasu jami'an 'yan sanda saboda cin zarafi da yin kisan gilla da kuma tsare mutane ba bisa ka'ida ba. Kwamitin da aka kafa a lokacin zanga-zangar nuna adawa da yadda 'yan sanda ke cin zali a 2020 bai faɗi adadin 'yan sandan da yake son a sallama ba ko kuma a gurfanar da su gaban kotu, amma za a bayyana wa jama'a hakan a nan gaba. Kwamitin ƙarƙashin babban alkali Suleiman Galadima ya kuma umarci a biya diya ga ƙarin mutanen da 'yan sandan suka azabtar. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta musamman a ƙasar Haiti ta ce matsalar tattalin arziki da rikicin ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka da kuma rikicin siyasa sun rikide zuwa ibtila'in jinƙai a ƙasar. Wakiliyar ta shaidawa wani taron gaggawa na kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Haiti na fuskantar sabon halin kakanikayi bayan shafe makonni 2 ana tashe-tashen hankula da hare-hare a wuraren ajiyar kayayyakin abinci. Ga rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana.
Makonni 2 da aka shafe ana fama da tashin hankali da satar dukiyar jama'a a Haiti sun sa al'ummar ƙasar sun shiga cikin wani mawuyacin hali, a cewar wakiliya ta musamman ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Haiti. Helen La Lime ta ce al'ummar ƙasar da dama na buƙatar kayan agaji. Sai dai hare-haren da aka kai wasu cibiyoyin abinci zai kawo cikas wajen samarwa al'ummar ƙasar da abinci.
Before the current bout of civil unrest, some 4.9 million Haitians were in
Ta ce kafin barkewar tarzoma, mutane sama da miliyan 4 ke matuƙar buƙatar jin kai, amma a cikin makonni 2n da suka gabata, hare-haren da aka riƙa kaiwa sun sa an yi asarar tan 2,000 na abincin da aka yi kiyasin ya kai dala miliyan 5, wanda za a yi amfani da shi wajen taimakawa mutane 200,000 da ke rayuwa cikin kunci.
Of the most vulnerable Haitians.
Zanga-zangar baya-bayan nan ta kunno kai ne bayan da gwamnatin ƙasar ta yanke shawarar cire tallafin man fetur. Ko da yake masu sharhi sun ce ƙungiyoyi masu aikata miyagun laifuka sun taka rawa wajen ruruta rikicin. A jiya Litinin ne ma'aikatan sufuri da 'yan kasuwa suka dakatar da harkokinsu a biranen ƙasar da dama a wani ɓangare na yajin aiki na nuna rashin amincewa da taɓarɓarewar tattalin arziki da rikicin siyasar ƙasar. Dubban mutane ne suka yi tattaki a Port-au-Prince, babban birnin ƙasar, suna kira ga Prime Minister Ariel Henry ya yi murabus.
Rahoton Raliya Zubairu kenan. Muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a Najeriya, yayin da ake gab da buɗe ƙofar yaƙin neman zaɓe gabanin babban zaɓen ƙasar na shekara ta 2023, wani abu da ke ɗaukar hankali shine yadda kurar rikicin cikin gida ta turnike wasu daga cikin jam'iyyun ƙasar bayan kammala zaɓukan fitar da gwani. A jam'iyyar APC mai mulki, ɗaya daga cikin waɗanda suka nemi jam'iyyar ta ba su damar yi mata takarar shugabancin ƙasa shine ministan sufuri na ƙasar kuma tsohon gwamnan jihar Rivers, Honorable Chibuike Rotimi Amaechi. Sai dai tun bayan kayan da ya sha a lokacin zaɓen fitar da gwanin, ba a cika jin ɗuriyarsa ba. Sanata Ali Ndume shine wanda ya jagoranci tafiyar ta Rotimi Amaechi gabanin zaɓen na fitar da gwani, kuma Haruna Ibrahim Kakangi ya nemi jin ta bakinsa kan ko me yasa suka ja bakinsu suka yi shiru tun bayan shan kaye.
A ba mu da matsala, ai Allah ya riga ya yi abin na hukuncinsa tun lokacin da aka gama zaɓe. Mu an kada mu zaɓe, mun zo na biyu. Bayansa kuma shi Tinubu da tawagansa sun zo sun same mu a gidan Rotimi Amaechi, wanda kowa yana cikin in ka duba tun da fari. To kuma mun yi alkawari akan cewa za mu yi aiki da su a lokacin, don wannan ba aikin Tinubu kawai ba, aikin jami'an APC ne. To bayan zaɓen kuma an kwanan nan ne aka kafa abin da ake kira Presidential Campaign Council. Ai in ka lura, in ba dai gaba ɗaya ne za mu ɗauki abun ba, DG ɗin daga ɓangaren mu yake, wato Lalong. Kuma Keyamo, kakakin Campaign Council ɗin, shi ma daga ɓangaren mu ne yake.
Kila wasu za su ce kamar shi ba su ji Honorable Rotimi Amaechi ɗin kamar yakan fito ya yi magana ko ya wasa ɗan takarar na jam'iyyar APC da sauransu ba, kila shi yasa aka fara 'yan ƙananan maganganu.
To sai in tambaye ka, a cikin 'yan takarar da suka yi takarar shugaban kasa ɗin, banda Amaechi ma da ya fito yana ya yi magana kwanakin baya cewa za mu yi aiki, kuma ya je Rivers gida can ya ce ma jama'a su ba da goyon baya. A cikin 'yan takara ɗin duka akwai wanda yake magana ne? Kashim namu ne, gwamnanmu ne na da, kuma shine ɗan takarar mataimakin shugaban kasa. Wato haki ne a kaina in yi tallansa ma, kaina ne ma.
Kamar yadda ake cewa wasu suna gunaguni, musamman ganin cewa akwai waɗanda ake tunanin misali ba a saka su a cikin tafiyar nan ba, musamman wannan kwamiti na yaƙin neman zaɓe, ku ba ku daga cikin masu wannan gunaguni kenan?
Ni abin da korafina da tsarin da aka yi din shine an je an kwashi mutanen da already suna zaune suna cikin gwamnati. To akwai wayanda kuma idan da an sa su suna da jama'a kuma za su samu sense of belonging, amma ba a sa su a ciki. To wannan shine nina gani kasa wanda suka yi ba su yi tunani ba, kuma don ba su tuntuɓi mutane sosai yadda ya kamata ba. Amma duk da haka, idan kana jam'iyya, to in kana so fa ka samu wurin fakewa mai kyau, to dole ka yi yaki ma jam'iyya din, don idan jam'iyyanka bata samu ba, to it means zaka kaura daga gidan kenan.
To amma kana ganin duk da kai kana cewa ya kamata a yi aiki ma jam'iyya, kana ganin saura za su yi hakan, musamman waɗanda suke da ƙorafi?
Akwai korafi sosai da yawa.
Amma insha Allah tunda akwai lokaci kuma ya kamata su kar su ɗauka cewa an riga an ci yaƙin nan, ana magana su waye ne za su samu ganima ɗin. Ya kamata a sa yaƙin tukuna, yaƙin neman samun zaɓen tukuna a gaba kamin a yi tunani su waye ne wato wanda za su samu ganima ɗin.
Sanata Ali Ndume.